Alaikum, ni da ɗalibata kashi na 22. A ɓangaren Laure kuwa ta je gun boka mai yankan wuƙa kuma ya bata maganin da za ta zuba Mairo ta tsallaka. In ta tsallaka to za ta haukace. Shi kuma Malam Aminu ta zuba masa abinci to zai koma mijinta ce. Cikin murna ta nufo gida, kasancewar tana cikin farin ciki yasa ta zo tsallaka titi bata lura da kyau ba. Burinta ta je gida ta aikata baƙin nufinta. A take babbar mota ta bige ta haɗe da take mata ƙafa ɗaya. A take ƙafar ta gundule. Cikin tsananin azaba Laure ta suma bata san inda kanta yake ba. Wanda ya kaɗe ta yi asibiti da ita. Washe gari bayan sallar la'asar sa Aliyu ya je da ma'aikatansa suka hau shirya ɗakin Mairo, kasancewar da dare za a kawo ta. Duk da yana jin haushin Hafsa, amma ganin bai ganta ba yasa sai 'yan waige-waige yake cikin gidan, amma ba ta nan. Gab da za su tafi ta shigo gidan da yunifom na Islamiyya jikinta. Kallo ɗaya za ka mata ka san tana cikin damuwa. Wani irin tausayinta ya ji. Tunawa ya yi, ita fa yarinya ce, abin da aka koya mata da shi za ta tashi. Ita kuwa tana ganin sa ta nufo gunsa, inda yake zaune a tsakiyar gidansu ta duƙa ta gaishe shi. Fuska ba walwala ya amsa a hankali ta ce, "Dan Allah yaya ka yi haƙuri ba zan sake ba." Murya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ba komai ya wuce, goge hawayen naki." Babu musu ta goge, haɗe da zama a gefensa cikin yarinta ta ce, "Ya yi min murmushinka mana." Kallonta ya maƙe kafaɗa kamar wani yaro ya ce, "Mm ba zan yi wadda ba ta so na murmushi ba." Shagwaɓewa ta yi ita a dole sai ya mata murmushi, ganin ta fara dare-dare ya sa shi jin wani yanayi ga kuma masu aiki. Hakan ya sa ya mata, ita ma ta yi masa, so take su dawo kamar babu abin da ya haɗa su. Nan ya ja ta suka je suka siyo ice cream, cikin motar suke ta shan abinsu suna firarsu ta masoya. Har masu aiki suka gama, da zai tafi ya ga Hafsa bata wani nuna damuwa zai tafi ba. Hakan yasa ya gane dan mama za ta dawo ne. Kafin ya yi magana har ta ce masa, "Yaya wai yaushe mama za ta dawo?" Murmushi ya ce, "Sai nan da sati 2." Cikin zaro ido Hafsa ta ce, "Allah ban yarda ba." ‘Yar dariya ya ce, "Tsokanar ki nake." Murmushi ta ce, "Ai na san Momi ba za ta bari ba ma. Haɗa mata ba za ta bari ba ma." Ta faɗa haɗe da fitowa daga motar tana yi masa Aliyu gwalo. Kallonta ya nuna kansa yana cewa, "Ni ko?" Murguɗa baki dai ta ce, "Eh ɗin." Kwafa ya ce, "Haba yarinya za ki zo hannuna. Ai saura kwana 13 bikin, zan kama ki ne." Ya faɗa haɗe da jan motar ya yi tafiyarsa. Ita kuma ta yi shigewar ta gida. Mamakin maganarsa tunowa ta yi da sis ai a tsorace ta rufe bakinta a fili ta ce, "Ai ba ma haka yake nufi ba, yana nufin ya hora ni ne, ai daga gani yaya ba ruwansa." Ana gama isha'i Momi ta rako Mairo ɗakinta, haɗe da ya mata nasiha ga kuma 19 ta arziki da ta haɗo mata. Nan Mairo dan daɗi har hawaye ta yi tana godiya. Da za su tafi Momi ta ce mata jibi za a kawo lefen Hafsa. Nan kowa ya watse aka bar Mairo da Hafsa suna jin daɗin ganin juna suka hau firar yaushe gamo. Ko da Malam Aminu ya dawo bai yi mamakin ganin Laure ba ta gidan ba, dan dama ko fita za ta yi ba ta wani tambayarsa. Hakan ya sa ya ta hidimarsa da sabbin iyalinsa. Mubarak ne zaune saman motarsa, dan abbansu ya ba su motarsa shi da Zakiya ganin sun shiryu. Tunani kawai yake yi don a cikin kwana biyun nan wani mugun son Sa'ada ya shige sa, sai dai yana tsoron furtawa duk da kowa ya san ya nutsu. Amma a ganinsa kamar Aliyu ba zai yarda ba, kuma ita ma Sa'ada ba za ta so shi ba. Gajiya ya da zaman can ya yanke shawarar zuwa gidan ya ga Sa'ada ko zai ji sanyi a ran shi. Fat ɗinsa ya wuce ya ɗauki babban wanka ya fito cikin dark blue in suit ya sharce gashin kansa da sajensa. Ya feshe jikinsa da turare ya fito daga fat ɗinsa. A wajen falo ya ga momin nasu zaune, da sauri ta kalle su ta ce, "My son, sai ina na ga ka sha gayu haka?" Cikin jin kunya ya ce, "Momi ki min addu'a zance zan je. Allah sa yarinyar ta so ni dan yau nake so in gabatar da kaina gunta." Cikin jin daɗin ta kusa samun suruka ta ce, "To my son, insha Allah ma za ta so ka, dan yadda kake haka babu yarinyar da zaka ce kana so ta ƙi ka." Murmushi ya ce, "Momi, ai ba dole ne sai ka burge kowa ba." Ya faɗa haɗe da ficewa daga gidan ya nufi gidan su sa Aliyu. Tsaki sa Aliyu ya ja ya ce, "Malamai don Allah ku rabu da ni da surutunku, na kira Sultina waya a kashe, ku kuma kun dame ni, da me kuke so na ji?" Gaba ɗaya suka saka dariya, shi dai Mubin bai tanka ba. Nan kowannensu ya kira sahibarsa tukun sannan suka kwanta bacci. Ango kuwa ƙin jin muryar sahibar tasa ya sa duk ya ji ba daɗi. Haka dai ya kwanta, ni kuwa nace in ka yi haƙuri jibi tana gidanka. Washe gari haka aka yi ta hidima da jama'a har zuwa marece. Cikin gidan su Fatima na leƙa, ai na sha mamakin ganin irin kyawun da suka yi. Hafsa har ta gaji da kyau sai dai a ce masha Allah. Farar Arabian gown ce 'yar kanti jikinta ga milk post da takalmi masu Mugun tsini ta saka. Gaba ɗaya bakin gate ɗin gidan su Fatima cike yake da motoci, wata arniyar jeep ce baƙa aka faka a ƙofar gidan. Ba kowa ba ne ba ce ango. Cikin takun sanaka sai ta ya fito daga motar. Farar suit ce a jikinsa, ya wani kyau na musamman, ga sumar kansa da sajen sun sha gyara. Fara'a ce kwance a fuskarsa, sai murmusawa yake yi. Waɗanda suke ganin murmushi na masa wahala yau sai gani suke yi suna mamakinsa. Ya kutsa jama'a dan da kansa yake so zai je ya kamo hannun abarsa. Har cikin falon gidan ya saka kai, a daidai nan kuma su masu Fatima sun saka ta tsakiya za su fito da ita. Yana ganin ta ba kunya yayi saurin kama hannuwanta haɗe da raɗa mata magana a kunne. Saurin kallonsa tai tana dariya haɗe da cewa, "Da gaske yayana?" Kafe ta yi da sai zai iya ɗinsa kamar zai cinye ta, ya ce, "Eh my Hafsa." Su dai su Fatima 'yan kallo suka zama, ganin abin zai yawa yasa suka yi gaba. Su kuwa jerawa suka yi, sa Aliyu ya riƙe mata hannu suka fito. Idanuwan jama'a ƙim a kansu. Wani kishi ya je ya taso masa ganin ga maza suna kalle masa mata. Da sauri ya buɗe mota ya saka ta shi ma ya shiga. Sannan aka fara ɗaukar 'yan mata ana tafiya gun da za a yi dinner ɗin. A cikin motar kuwa sa Aliyu duk yadda ya so su yi fira Hafsa amma ta ƙi. Ta ƙi yarda, sai dai sinne-sinne kai take da haka har suka isa gun da za a yi dinner ɗin. Bayan sun yi fakin suka fito yana riƙe da hannunta, sai abokanansa bayan su masu aure da matayensu a gefe. Dan juyowa sa Aliyu yayi dan ganin wane ne gefen Fatima, kawai ya ga Kabir. Zuciyarsa ya ce, "Lallai yaron nan duk saboda mace har yake shigowa cikin mu sai ka ce wani sa'annin shi." Wata zuciyar ta ce masa, "Ko kai ma ai babu abin da ba za ka iya ba akan Hafsa." Maganar MC ce ta dawo da shi hayyacinsa. Nan suka ida shiga hall ɗin, sai watsa musu flowers da turare da kuɗi ake har suka zauna. Nan MC ya buƙaci ƙawar amarya ta fito ta ba da tarihinta. Nan Fatima ta fito, Kabir na liƙe da ita kamar bindi. Bayan ta yi jawabi da ya dace, sannan aka kira Amina ango wato Yaya Ahmed. Mutanen da suka san su sun sha mamakin ganin yaya abokin ango ƙanwa ƙawar amarya. Bayan 'yan jawabe-jawabe, MC ya fara kiran 'yan high table. Babu kunya Kabir ya tashi zai biyo Fatima don yana mugun kishin ta gaskiya, musamman yadda ta sha wannan kyau ɗin. Ganin zai bi ta yasa sa Aliyu ya kira sa yana ɗagawa cikin isa ya ce, "In ka biyo yarinyar nan ranka zai ɓaci, me yasa baka da kunya?" Shiru yayi. A tsawace sa Aliyu ya ce, "In ka biyo ta wallahi ba za ka ji da daɗi ba." Fatima da ke gefensa kuma ta ji komai, nan ta lallaɓa Kabir ta ce, ai tana kallon sa yana kallon ta, kada ya damu. Ba dan ya so ba ya haƙura. Bayan 'yan mintoci policeman suka saki kiɗa, nan fa guri ya ƙure da shagali, sai liƙi ake wa ango da amarya. Gaba ɗaya 'yan ni da ɗaliba ta fans all sai da suka yi musu liƙi. Haka fa aka yi ta shagali, an ci an sha an cashe sannan kowa ya an ci an sha an cashe sannan kowa ya koma gida a gajiye. Washe gari da misalin ƙarfe 11 na safe dubban mutane suka shaida ɗaurin auren Sa Aliyu da Hafsa. Ango ya sha light blue ɗin shadda 'yar ciki da babbar riga. Bakin nan nasa ya ƙi rufuwa don farin ciki. Sai mutane ke taya sa murna da ya masa Allah sa alkhairi. Ko da aka tashi daga gun ɗaurin aure, walima suka yi shi da manyan abokansa. Bayan sun gama kowa ya koma gida waɗanda ba a garin suke ba. Ɓangaren Hafsa kuwa tunda ta ji an ɗaura aure hankalinta ya tashi, ta ga eh da gaske za ta rabu da mamanta da kuma ƙawarta Fatima, wadda tunda suka tashi tare ko bacci baya raba su. Gashi aure zai raba su. An yi rarrashin ta har an gaji. Idanunta sun yi jajir sun kumbura. Umman su Fatima ta ja ta gefe guda ta cigaba da yi mata nasiha ta zauna da mijinta lafiya da kuma danginsa. Nan dai ta mata faɗa da nasihar da ake wa amare in za a kai su gidan miji. Bayan ta gama mata ta saka ta shirya dan masu ɗauka amarya suna waje suna jira. Haka fa aka gama shirya ta kai ta gun babanta, duk dauriyarsa sai da Hafsa ta karyar masa da zuciya ya hawaye saboda yarinya akwai shiga rai. Mama dai ita ma ta daure ta saka albarka. Sannan umman su Fatima ta nufi Hafsa suka fito. Mota ɗaya Fatima suka shiga da Hafsa, nan direba ya ja su suka nufi GRA gidan da za a kai amarya Hafsa. Bayan duk 'yan kai amarya sun fito suna shiga cikin katafaren gidan amarya, dan ba ƙarya ya tsaru kamar ba a Najeriya ba, dan duk 'yan kai amarya sun ruɗe sai santin gida suke. A hankali Umma ta fito da Hafsa riƙe a hannunta tana mata addu'a, ita ma Hafsa ɗin na yi suka shiga gidan. Wai masha Allah, ashe ciki ya fi waje kyau, abin sai wanda ya gani, sai yaba tsarin gidan jama'a ke yi. Da haka fa mutane aka fara watsewa sannu a hankali. Ko da Hafsa ta fara lura da haka sai ta riƙe Fatima da Sa'ada wai nan za su kwana. Da to kawai suka bi ta dan da an yi magarib direba zai zo ɗaukar su.
Fira suke ta yi don suke ɗan taɓawa saboda ko Hafsa za ta rage damuwa. Suna nan har aka yi magariba, suka yi sallah su duka, sannan suka ƙara gyara mata waitin falo, suka haɗa mata ruwa ta yi wanka ta fito tana shiryawa. Daidai nan kuma sa Aliyu ya kira Sa'ada ya ce su fito ga direba nan ya aje sa ya miƙa su gida. To kawai Sa'ada ta ce ta kashe wayar. Kallon su Fatima ta yi da ido alamar su tafi gida, ita kuma Hafsa har ta gama saka kayanta za ta zauna. Ganin Sa'ada ta yi za ta fita da sauri ta ce, "Sa'ada, ina za ki je?" Kallonta ta yi ta ce, "Zan amsa waya ne," ta faɗa haɗe da fita daga bedroom ɗin. Ta yi kamar minti 5 Fatima da Zakiya suka ce, "Oh, bari mu bi ta mu ji lafiya wai." Nan suka fice suna dariyar mugunta. Suna fita babu ɓata lokaci direba ya ɗauke su zuwa gida. Shi kuwa sa Aliyu yana gama waya da Sa'ada ya wuce fat ɗinsa ya wanka haɗe da sallah. Ya fito ya je ya nufi gidan dan ya ji fitar Sa'ada. Bayan ya rufe ya koma ciki ya ɗauko ledar da ya shigo da ita. Daga shi sai farar jallabiya, fuskar nan shar da annuri, sai murmushi yake, ya nufi fat ɗin amarya. Bangaren Hafsa kuwa tunda ta ji shiru ya yawa ta san su Sa'ada sun gudu gida, don haka wani mugun tsoro ya shige ta, ga gidan yayi tsit. Ai sai ta rufe fuska ta ci gaba da kukanta. Tana tunanin tunane tana haka ta ji an murda ƙofar ɗakin an shigo, kafin ta ɗago ta ji sallamarsa. Wani mugun faɗuwar gaba ta ji da tsoro ya shige ta, ga gabanta sai dukan tara tara yake. Shi kuwa sa Aliyu cikin zumuɗi ya nufi gefen ta haɗe da janye mayafinta. Cikin sweet voice ɗinsa ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki ma sultina." Saurin ido ta yi bata ce komai ba. Kallon ta ya tsaya yi ganin kuka ma take ashe. Dan ga hawaye nan. A zuciyarsa ya ce kuka kuma kamar an haɗa ta da maƙiyanta. Wata zuciya ta ce ƙila dan ta rabu da mamanta ne dan bata daɗe da ita sosai ba. Cikin rarrashi ya ce, "Please Sultina, ki daina wannan kukan, bana so, kin ji? Ki taso mu yi sallah," ya faɗa haɗe da riƙe hannunta. Wani yanayi ya ji a tattare da shi, ita kuwa da musu za ta yi masa, amma da ta tuna nasihar Umma sai ta fasa. Jikinta na rawa ta janye hannunta ta wuce toilet. Babu jimawa ta fito, ta samu ya shimfiɗa darduma, nan ya ja su raka'a biyu ya juyo ya dafa kanta ya yi mata addu'a da Annabi ya koyar wadda za a yi a daren farko. Bayan sun yi ta tashi ta koma kan gado da kanta don har yanzu ta ƙi masa magana ma. Ko da ya ga haka sai ya tashi ya je kicin ya ɗauko filet da kofuna ya dawo, ya same ta tana shashshekar kuka. "Ya salam," kawai ya furta. Cikin damuwa ya isa gunta. A hankali ya ce, "Me kike so ne kike kuka?" Cikin kukan shagwaɓa ta ce, "Ni su Sa'ada su dawo." Murmushi ya ce, "Za su dawo su ma. Suna ma hanya, amma mu je ki ci wani abu kafin su dawo." Ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Na ƙoshi." Zaro wayar sai ya haɗe da cewa, "To shikenan, tunda ba za ki ci ba, bari na kira su na ce su koma yanzu." Ai da sauri ta ce, "A'a, dan Allah yaya, zan ci." Murmushi ya ce, "To sako mu je kan kafet." Ba musu ta bisa, ya zuba musu gasassun kaji a plate ɗaya. Da kansa ya fara bata tana karɓa, shi ma yana ci. Can ya zuba fresh milk a kofi ya bata ta sha. Bata wani ci sosai ba ta ce ta ƙoshi. Ƙyale ta yi ta wuce ta yi brush a toilet ta fito, lokacin har ya gama ya kwashe kayan. Ko da ta ga baya ɗakin sai ta ɗauko kayan bacci don canzawa. Juyowa ta yi jin motsinsa. Suna haɗa ido ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Murmushi ya ce, "Ki saka kayan baccin mana." Tura baki ta ce, "To ka je ɗakin ka mana. Kuma na ga ba su zo ba, lafiya dai ko?" Sunanta ya kira ba tare da ta kalle sa ba ta ce, "Na'am yaya." Ya ce, "Sai gobe za su zo, kin ga yanzu dare yayi, ki saka kayan baccin ki zo mu kwanta." Zaro idanuwa ta ce, "Dan Allah ka je can fat ɗinka ka kwanta, ni ni ɗaya zan kwanta." Ba tare da ya ce mata komai ba ya fita daga bedroom ɗin. Nan Hafsa ta saka kayan sannan ta yi addu'a ta kwanta. Sai dai me, gaba ɗaya sai ta ga maganar ta gaya masa kamar bata dace ba. Gashi kuma sai ta tsinci kanta da jin tsoron kwana ita ɗaya, da haka bacci ya gaba da ita. Sa Aliyu ko duk sai ya ji babu daɗi dan shi gani yake Hafsa ba ta son sa, shi yasa take gudun sa. Tun da gashi har tana haɗa sa da Allah akan ya bar ta ita ɗaya ta kwana. Ya ma lura kwata-kwata ba ta wani farin ciki da zuwan ta gidansa, shi kaɗai kawai yake zumuɗinsa banda ita. Sai dai ya ɗau alƙawari zai cusa son sa a ranta, da wannan tunanin baccin ya yi gaban shi. Wajen ƙarfe washe gari tun ƙarfe 6 na safe Hafsa ta tashi ta yi sallah, sannan ta gyara bedroom ɗinta da toilet ta fito, ta gyara gidan ta feshe da air freshener. Dandanan gida ya ɗau ƙanshi, sannan ta koma ciki ta haɗa ruwan wanka ta yi ta fito, ta shiga tsara kwalliyarta har ta gama. Wani sleeveless ne pink riga da skirt ta saka, yayi matuƙar kama jikinta, abunka da mai ƙugu sai juyawa suke cikin kayan. Sa Aliyu kuwa bayan ya yi sallah ya koma ya kwanta. Can gurin ƙarfe 9 da ƙarfe 8:30 aka fara knocking.
Cikin bacci ya ji knocking, da sauri ya tashi ya nufi wajen falo. Ai wani daddaɗan ƙanshi ya bugi hancinsa. Lumshe CZS ɗinsa ya yi haɗe da ƙarewa falon kallo, yana yaba ƙoƙarin Hafsa da tsaftarta don baya son ƙazanta ko kaɗan. Zuwa ya je ya buɗe ƙofar. Direban gidansu ne da basket a hannunsa da kayan breakfast a ciki. Bayan sun gaisa ya karɓa haɗe da rufe ƙofar. A daidai lokacin Hafsa ta fito daga part ɗinta, kawai ta gansa. Ya kafe ta da firgitattun idanunsa yana kallo. Cikin jin kunya ta ce, "Yaya, ina kwana?" Murmushi ya ce, "Kin yi kyau sosai." Rufe idanuwanta ta yi tana dariya. Kallonta ya ce, "Ni ba zan ansa gaisuwarki ba." Cikin shagwaɓa ta ce, "Me yasa, yaya?" Juyowa ya ce, "Ai ba haka ake gaida miji ba, kina nesa ina nesa. In kina so na ansa sai ki matso guna," ya faɗa haɗe da kashe mata ido ɗaya. Dan murmushi dai ta ce, "Ni kunya nake ji. Ai, kawai," ya ce haɗe da cewa, "Mu je na nuna miki ko ina na gidanki ko?" Ba musu ta bisa suka jera, sai tsokanar ta yake. Ita dai bata ce komai ba sai dai ta yi murmushi. Hafsa ta yi ƙauyanci sosai da kuma santin gidan, musamman da suka shiga gun shaƙatawa na gidan. Bayan ta ga ko'ina suka wuce part ɗinsa, nan ma ta yaba sosai. Tsaye ta yi gaban mironsa tana mamakin ganin yawan turarukansa da yake using da su. Juyawa ya ganta tsaye, murmushi ya nufi gun ta haɗe da hugging ɗinta ta baya, haɗe da sa kansa gefen kafaɗarta. Ai daga shi har ita wani mugun shock suka ji. Murya na rawa ya ce, "Sulti, kin cika tsoro wallahi. Ji yadda jikinki yake rawa," ya faɗa haɗe da shinshinan wuyanta. Ai Hafsa kasa magana ta yi don jinta take cikin wani baƙon yanayi. A hankali ta ce, "Yaya, cika ni in haɗa maka ruwan wanka." Ba tare da ya cika ta ba ya ce, "Sai in kin yarda za ki taya ni to zan cika ki." Cikin tsoro ta ce, "Please ka cika ni," dan duk ta tsorata da shi. Ganin ya ki cika ta yasa ta sa hannu ta ɗan ja sajensa. Ai da sauri ya cika ta yana ‘yar ƙara kamar wani yaro. Hakan ko ya bata dariya ta shiga yin abunta. Shi kuwa cikin kulawa ya nufo ta, tana ganin haka da gudu ta bar ɗakin ya rufa mata baya. Zagaye falon suka hauyi ita da shi, daga ƙarshe ta gaji ta faɗa kan tirista tana mai da numfashi. Shi ma a gaji ya faɗa kan ta haɗe da sake mata nauyinsa. Cikin kasalalliyar murya ya ce, "Wa na kama?" Don tura baki dai ta ce, "Please ɗaga ni, wallahi yaya nauyi ne da kai." Murmushi ya ce, "Ashe ke raguwa ce ko?" Ƙoƙarin ture su take ta kasa, shi kuwa sai dariya yake ta mata, haɗe da ya mata cakulkuli, sai dariya take har da hawaye. Tana cewa, "Yaya, na daina tsokanar ka, ba zan sake ba." Yar dariya ya ce, Za ki yi bayani yarinya." Ɗaga ta yayi. Ai da sauri ta matsa daga kusa da shi. Bai ce komai ba ya tashi ya wuce part ɗinsa don ya yi wanka, don ya tsani ya ga Hafsa na nuna tsoronta gare shi ko ta riƙa gudunsa. Yana shiga ya wuce bedroom ya yi wanka ya fito ya shafa mai ya shirya cikin farar shadda ya fito falo. Ita kuwa Hafsa yana tafiya ta koma ɗakinta ta ɗauko wayarta ta kira Baba da Mama da su Fatima tana musu tsiya. Ana haka sai Aliyu ya shigo ɗakin fuska ba walwala, ba tare da ya kalle ta ba ya ce, "Zan fita." Da sauri ta kashe wayar tana kallon sa don ta lura da yanayinsa. Cikin ‘yar shagwaɓa ta ce, "Ya ba za ka je? Ina za ka je baccin baka karya ba?" Girgiza kai ya ce, "In na dawo na yi break ɗin, amma please ke ki je ki, kin ji?" Cikin shagwaɓa ta ce, "Ni na ƙoshi." Juyawa ya ce, "Sai na dawo." Jiki a sanye ta ce, "Allah ya tsare." "Amin," ya ce haɗe da barin ɗakin.